Shahadar Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam, 25 ga watan Al-Muharram. A irin wannan rana ce a shekara ta 94, shekaru kamar 34 kenan bayan waƙi'ar Karbala mai raɗaɗi. Imamu Ali Zainul Abidin alaihi salam, wato imami na huɗu daga cikin jerin imamai 12, ya yi shahada ta hanyar gubar da Walid bini Abdulmalik ya shayar da shi. Kuma an ambaci shekarar shahadarsa da sunan Sanatul Fuqaha, wato shekarar malamai, saboda yawaitar malamai da fuqaha'un da suka rasu a wannan shekarar. Kamar yadda ake gani kai tsaye daga nan birnin Karbala, al'umma ne daga sassa daban-daban suke ta shigowa a haramin Imam Hussein alaihi salam domin yin ziyarar Imam Hussein alaihi salam, saboda nuna juyayensu na ita wannan ranar ta shahadar Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam.
آقا سلام مستحب و جواب واجبه پسر فاطمه. ما گناهکارا به شما سلام میدیم، شما آقای خوبا جواب ما رو بده. السلام علیک یا
Ƙarshen rahoton kenan. Nasir Tukur Illela, ABS, daga birnin Karbala.